Kunnen gwamnan Plateau akan cewa lalle dole a dakatar da sallar Juma'a a garin Jos. To dan ubanka ba za a dakatar da sallar Juma'a ba. Duk abin da za ku je ku yi, ku je ku yi dan ubanku. Shegu matsiyata marasa mutunci. Kun ɗauka cewa babu abin da za mu iya nemo? Kun ɗauka mu matsorata ne? Kun ɗauka mu ba za mu iya yin abin da za ku yi ba? Wallahi shege ka fasa. Dan uban arne kowaye shi ya fito ya taɓa al'ummar musulmi ko a ina ne, ba Jos ba, ya ga me za a yi da shi. Wanda ga dukkanin musulmin da hankalinsa yake kaiwa zuwa ga abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan ta fannin addininsa da al'ummarsa da yankinsa, ko shakka babu yana ganin wariya, yana ganin ainihin wato fifiko da ake nunawa a kanmu, yana ganin irin bambance-bambance tun daga kan matakin wato gwamnatin tarayya har mataki na jihohi, tun daga kan bada mukamai da raba su har zuwa kan abin da ya shafi ɓangaren wasu ma'aikatu, wasu parastatal, irin yadda ake nuna mana bambanci, wanda wallahi tallahi ba za mu yadda da wannan ba, ba za mu amince da wannan ba. Kuma muna Allah wadare da Allah ya tsine akan duk wanda yake nuna mana bambanci, yana nuna mana mu ma baya ne a cikin wannan ƙasar. Kowane ne shi, ba mu yadda da wannan tsarin ba, ba mu lamince shi ba, ba mu amintu da shi ba, kuma ba ma goyon bayansa, kuma ana zaluntar mu, kuma za mu ci gaba da addu'a sai Allah ya kifar da duk wanda yake zaluntar mu. Wallahi sai Allah ya wargaza sha'aninsa, sai Allah ya lalata lamarinsa. Sanin kanku ne, garin Filato ba tsohon labari bane, ba ana ba sabon labari bane game da yadda ake kashe al'ummar musulmi a garin Filato. A watan September a 20 abin nan 20 2001 a garin Jos, jihar Filato, an ainihin wato kashe mutum 800. A watan September a 2001 mutum 800 aka kashe game da rikicin bawa musulmi shugaban karamar hukumar Jos ta Arewa. Akan wannan kafiran jihar Jos da arnan jihar Jos Plateau suka tada rikici, aka dinga kashe musulmi, sanda aka kashe sama da mutum 800 Jos kawai saboda an bawa musulmi shugaban karamar hukuma. Wannan abin haka ya faru, haka ya sha ruwa, haka ya wuce, ba abin da aka yi, ba wani mataki da aka ɗauka, ba wata ramuwar gayya, ba wani abin da aka yi akan wannan al'amari. Haka nan a shekarar 2004 a watan June, mutanen Bachama sun kashe musulmai guda 10 a garin Jos shi ma. Sannan a watan Nuwamba, Kiristoci 'yan kabilan Bachama sun kashe musulmai aƙalla a garin Numan, jihar Adamawa, aƙalla kusan mutum sama da 200. Wannan abun haka aka yi mana shi, kuma mu aka sha ruwa akai, babu abin da aka yi akan wannan. A watan January 2010 a garin Karama, Kiristoci 'yan kabilan Birom sun kashe musulmi aƙalla mutum 100, suka jefa su a cikin rijiya, suka kashe su haka siddan, babu siɗi babu saɗaɗa. Wasu daga cikin al'ummar wannan yanki suka ce mutanen da aka kashe ya kai mutum 200. Hukumar Human Rights ita kanta a wannan lokaci a 2010 a watan January ta ce mutanen da aka kashe ya kai mutum 121. Sannan mutum 60 an ainihin wato neme su sama da ƙasa an rasa su, har ranar da muke magana yanzu ba san ina mutum 60 suke ba, bayan mutum 121 ruwayar Human Rights cewa an kashe waɗannan mutane kuma dukkansu musulmi ne. 'Yan sanda kuwa rahotonsu a wannan lokaci a watan January 2010, rahotonsu suka ce mutum 326 aka kashe. Ya bambanta daga abin da asali aka faɗa mutum 100, ya bambanta daga ruwayar shugabannin wannan yanki da suka ce mutum 200, ya bambanta daga ruwayar Human Rights da ce mutum 121. 'Yan sanda suka ce su dai abin da suka gani na gawawwaki sun kai akalla mutum 326. Kai da aka dawo ana bin diddigi game da shugabanni masu anguwanni da kuma waɗanda suke ma'abota ainihin wato zama na wannan yanki daga cikin waɗanda suke jagorancin al'ummar musulmi, suka ce mutanen da aka kashe ya fi mutum 1,000. Kuma wannan kisan da aka yi na 2010 a watan Januwari yana daga cikin dalilin da ya sa Fulani suka ɗauki bindigogi a jihar Jos, suka ce za su yi ramuwar gayya, wanda shi ya haifar da banditry a wannan yankin gabaki ɗaya. Amma haka ake ji ana ji ana gani, abin ya wuce, babu wanda ya magana akan wannan al'amari. Bayan wannan, a watan August na shekarar 2001 an tare waɗanda suka dawo daga Maulidi. In ba ku manta ba, sun je Maulidi gidan Ɗahir Usman Bauchi marigayi, Allah ya ji kansa.
Suka taho za su koma garin Ilorin, aka kashe su mutum 26, wanda jaridar HumAngle ta rawaito wannan maganar cewa haka aka kashe su, kuma har yau babu abin da aka yi akan wannan. Sannan a watan June na shekarar 2025 an tare matafiya a Mangu na jihar Plateau daga Zaria, jihar Kaduna, su 12, haka aka tare su, aka yanke su, aka yanka su gaba ɗaya, aka harbe su, ko babu abin da aka yi akan wannan. Ba nesa kuke ba da General Alkali, ɗan jihar Gombe ne, mutumin kirki, bawan Allah, ya taso daga Abuja zai taho a 2021, aka tare wannan bawan Allah, aka harbe shi, aka yanka shi, aka jefa shi a motarsa, aka cilla shi cikin wani kududdufi. Sanda aka je, sojoji suka je da ainihin wato mota mai tsamo motoci daga kwari, suka zira suka fito da shi, haka suka kashe wannan bawan Allah, kuma babu abin da aka yi akan wannan al'amari. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da ko shakka babu dukkaninmu, duk wanda ke bincike ya san abin da ke faruwa game da wannan matsaloli da kuma wannan cutar da mu da ake yi. Shugabanninmu suna kallo, al'ummarmu suna kallo, sanatocinmu na kallo, gwamnoninmu na kallo, waɗanda suke ministoci suna kallo, 'yan majalisa na jihohi da 'yan majalisa na tarayya suna kallo, babu wanda yake ɗaukar mataki na ya ainihin wato nuna adawarsa game da abin da ake mana na zalunci a wannan ƙasar. Babu wanda ke magana. Balma idan an samu wani ya zamanto zakaran gwajin dafi wajen bayyana zaluncin da ake mana, sai a saka shi a gaba har sai an ga bayan shi. Kalli Gudaji Kazaure, yadda ya tashi a majalisa sa'i da lokaci yana bayyana abubuwa da ake mana a ƙasar nan wanda ba daidai ba ne, kuma ya kamata a keɓo ɓangaren arewa da zalunci da kwashe dukiyar bayan Allah da cin zarafi da cin mutunci a arewacin Najeriya, amma ba su gushe ba sanda suka ga bayan Budaji Kazaure. Yau Budaji Kazaure ba shi da wani mukami ƙarami ko babba a wannan ƙasar. Me laifinsa? Shine kawai saboda ya ce ba za a yi zalunci da shi ba, kuma dole ne idan an yi ba daidai ba sai ya yi magana. Dole ne sai ya yi magana akan abin da ba daidai ba, don haka suka saka shi a gaba. Sanata Ndume, gashi nan sanata ne mai ci a halin yanzu, amma yana cikin matsin lamba, yana cikin tashin hankali, saboda yawanci maganganun da yake yana nuna abin da ake ba daidai ba ne. Duk lokacin da aka samu wani wanda ya sa karar bara, ya sa ƙahon zuƙa game da abin da ake ba daidai ba, ana cutar da bayan Allah, musamman mu yankin arewa, to haka za a sa shi a gaba har sai an ga an kifar da shi, ko kuma an lalata shi, ko kuma an ɓata shi, ko wani a makamancin haka. Ko shakka babu wannan zalunci ne, ko ba mu goyi bayansa ba, ko muna wadare Allah wadare da tofin alatsi ne ga waɗanda duk suke wannan barna wanda take ainihin wato take cutar da al'umma da bayan Allah. Bayan haka, bayan ya ku bayan Allah, an samu wasu matsaloli a halin yanzu waɗanda suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu, a kuma jihar Jos, wanda suka faru a tsakanin kwana 3 zuwa kwana 4 da ainihin wato ta ainihin wato wuce, wanda wannan al'amari da yake faruwa, mu mun bayyana kan cewa ba za mu yadda da wannan abun ba, kuma ba za mu amince da shi ba, kuma dole ne sai an ɗauki mataki. Abubuwa da yawa suna yawan faruwa, mu fito mu yi magana. Mu iyakacin mu akan mimbari mu yi magana, mu ce abin da ake ba daidai ba ne. Baka da wata ƙarfi ko wata fawa ko wani dama da kake da ita wanda zaka je ka ɗauki wani mataki a aikace, sai dai ka yi iya abin da zaka iya, ka bar wa Allah lamari. Kai dai ka fita a gurin Allah. Dama Allah ya ce la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Lalle za ku yi mutane bayani na abin da ke faruwa, ba za ku ɓoye ba. Ko muka yi wa Allah alƙawarin cewa lalle subhanahu wata'ala mun yi alƙawari za mu bayyana, ba za mu ɓoye ba. To wannan bayanin shine muke ƙoƙarin yi a duk lokacin da al'amura suka taso mana da kuma duk lokacin da al'amura suke faruwa da mu. Ko shakka babu wannan abin yana daga cikin abin da yake faruwa da mu wanda dole ne sai mun tahi tsaye, musamman shugabanninmu da suke riƙe da madafun iko, domin ganin cewa sun kwato haƙƙin al'ummarmu da ake zalunta su, ake cutar da su. A cikin kwanakin nan, abin da zai baka mamaki, an kashe musulmi a Mangu mutum 11, amma shugaban ƙasa bai taka ya je ko ya tura wasu wakilai domin su jajanta wa al'ummar musulmi a jihar Plateau, jihar Jos ba. Sannan an sake kashe musulmai a Barikin Ladi mutum takwas, wanda duk rahotanni da dukkanin bayanai da jaridu sun rawaito cewa waɗanda aka kashe musulmai ne, amma babu wani wanda ya taso daga Villa, tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, domin ya je ya jajanta wa al'ummar musulmi da aka yi musu wannan ta'addanci. Sannan an kashe musulmai a ƙananan hukumu abin nan an kashe musulmai a mutum 40 har da sojoji A wata daga cikin ƙananan hukumomi a nan Jos ɗin dai a cikin waɗannan watanni da suka gabata, wanda wannan ko shekara abin bai yi ba. Amma mu shugaban ƙasa bai zo ya ainihin wato a wannan kisa na mutum 40, har da sojoji ƙwaya huɗu aka kashe, amma babu wanda ya zo ya jajanta wa al'ummar musulmi cewa an kashe mana bayin Allah, ana jajanta mana akan abin da ya faru. Sannan an zo an sake kashe al'ummar musulmi a Ɗorawan Babuje, mutum shida, shi ma a garin Jos a jihar Plateau. Babu abin da aka yi, kuma babu wanda ya zo jajanta mana, ballantana ɗaukar fansa da kuma ɗaukar diyya. Sannan an zo an kashe matafiya 'yan kasuwa a hanyar Fancin Zauje katuwan, mutum huɗu, duka an kashe su, amma babu abin da aka yi, babu wani mataki da ainihin wato gwamnati ɗauka wajen wannan. Amma yanzu an samu wani abu da ya faru kwana 4 da suka wuce. Wasu 'yan bindiga suka shigo wata anguwa, suka zo suka ainihin wato kashe mutum 29. A wasu ruwayoyi an ce mutum 30. Kuma har yanzu dai babu ƙididdigar adadin musulmi nawa ne, adadin kiristoci nawa ne. Amma abin da ya bayyana shine an kashe musulmi, an kuma kashe wanda ba musulmi ba. Wannan shine abin da ya bayyana ƙarara. Balma a ainihin wato bidiyo da ya yaɗu, wanda ni ina da bidiyon yanzu akan wayata, kuma da yawa daga cikin mutanen da suka bibi wannan abun suna da wannan bidiyo, an jiyo muryoyi da ake harbin mutane, ana saran su, suna kalmar shahada, suna la ilaha illallah, suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, wa aka sani da kalmar la ilaha illallah lokacin da musiba ta faɗo masa? Musulmi. Wa aka sani da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una lokacin da musiba ta faɗo masa? Musulmi. Amma abin mamaki, jiya sai ga shugaban ƙasa ya dira a jihar Filato, a garin Jos. Saboda munafurci da rashin gaskiya, aka hana shugaban ƙasa ya shigo cikin gari, aka kafa tanti, aka ainihin wato tara shi da shi da mukarrabansa da suka zo a airport, ba su ma shigo cikin gari ba. Ba a zo kan marasa lafiya da waɗanda aka sassara da wanda aka haharba, shugaban ƙasa ya gansu, a tambayi sunanka, meye sunanka, a wacce anguwa kake, shekarunka nawa, dan a bambance tsakanin adadin musulmi da aka yi wannan barna da adadin waɗanda ba musulmi ba waɗanda aka yi wannan barna. Balma abin da zai baka mamaki, waɗanda aka ɗauka aka tafi da su gurin ganawa da shugaban ƙasa domin nuna masa samfur na barnar da aka yi, gaba ɗayansu arna ne, babu musulmi ko ƙwaya ɗaya. Sannan shugaban ƙasa, an yi barna a jihar Katsina, baka je ba. An kashe musulmi a jihar Zamfara, baka taka ka je ka jajanta ba. An saci 'yan mata a Kebbi, baka je ba. An yi a Naija, baka je ba. An yi a Yobe, baka je ba. Nan nan kurkusa a jihar Maiduguri, jihar Borno, bom ya tashi a cikin Ramadan ya kashe musulmi, Allah ne kaɗai ya san abin da aka yi na barna. Na ga gwamna Zulum idansa cike da hawaye yana cewa da mun manta da wannan abun, amma yanzu yana nema ya dawo mana. Jama'a, ku saka ma addu'a game da bala'in da yake faruwa da mu. Amma shugaban ƙasa bai je ba, bai kuma taka kafa ya je ya jajanta domin ba da tallafi ba. Abin da ya ƙara ba mu mamaki, ya ƙara haska mana bambancin da ake nuna mana a wannan ƙasa, da cin mutunci da ake nuna mana, da kuma ƙara bayyana a fili cewa arna da kiristoci su suke benefitin wannan gwamnati, su ake taimaka, su aka damu da rayukansu, su aka damu da al'amuransu, shine ya bayyana wani kafiri ɗan Amerika ana ce masa Alex something Alex. Wannan bawan Allah ya fito yana bi riga-riga, yana bi anguwa-anguwa, yana bi coci-coci, yana tunzura kiristoci da waɗanda ba musulmi ba akan su ɗauki makami su je su ɗauki fansa su kashe musulmi. Ƙarara yake magana, baya ɓoye-ɓoye, a zahiri yake bayyana ta, baya ɓoyewa. Amma har yanzu babu wani necessary action da aka ɗauka akan wannan mutum. Gwamnan Plateau ya fito ya nuna an kama shi, amma har yanzu ba mu ga inda aka kama shi da inda aka kai shi da tunanin me za a yi masa, wannan hukunci, wannan ɗauri za a yi masa, wannan hukunci hukuma ya kamata ta yi masa ba. Saboda me? Saboda shi shafaffe ne da mai, ɗan babbar ƙasa ne Amerika, ana tsoron a taɓa shi Amerika ta kawo hari. Ya Allah, idan ba za a ɗauki mataki wajen kare addininka da kare al'ummarka da musulmanka ba, Allah ka wargaza ƙasar gabaki ɗaya, kowa ya je ya gaya wa Allah abin da ya kawo shi. Duk wanda ba za a ɗauki mataki game da gyara al'ummar musulmi da yankunan musulmi da arewacin Najeriya ba, Allah ka lalata ƙasar, kowa ya je lahira ya gaya wa Allah me ya kawo shi duniya. Me amfanin duniyar?
Me amfanin rayuwarmu matukar addinin mu yana cikin hatsari? Me muke nema a duniya? Muna gani ana cin mutuncin addini mu kasa yin magana. Kada Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana ranar da za a yi wata ɓarna wacce ta shafi addinin mu ko al'ummar mu ko yankin mu, mu ja baki mu shiru. Wannan mutumin haka ana ji ana gani ba abin da aka yi masa. Banda wannan, wani mutum ya fito shi ma a garin Jos ya yi bidiyo. Na sa wani daga cikin masana ya mun ƙarin bayani game da bidiyon da ya yi. Ya yi bidiyo akalla na minti 9 yana bayani game da cewa lallai yau ɗin nan, yau Juma'a, idan musulmi suka yi da suka fito sallar Juma'a a garin Jos, to za su ga abin da zai faru. Har yake faɗa yana cewa, me kake tsammani idan muka kashe mutum 600 ko mutum 700? Haka ya fito ƙarara yana jan kunnen gwamnan Plateau akan cewa lalle dole a dakatar da sallar Juma'a a garin Jos. To dan ubanka ba za a dakatar da sallar Juma'a ba. Duk abin da za ku je ku yi, ku je ku yi dan ubanku. Shegu matsiyata marasa mutunci. Kun ɗauka cewa babu abin da za mu iya nemo? Kun ɗauka mu matsorata ne? Kun ɗauka mu ba za mu iya yin abin da za ku yi ba? Wallahi shege ka fasa. Dan uban arne kowaye shi ya fito ya taɓa al'ummar musulmi ko a ina ne, ba Jos ba, ya ga me za a yi da shi. Ana ji ana gani ana cutar da mu, ana kashe mu, bayan barna na rashin tattalin arziki a yankin arewa. Ba mu da hanyoyi, ba mu da asibiti, ba mu da magunguna, ba mu da komai. Shugaban kasa, kana ciwo basussuka, kana kashewa a Lagos jihar ka. Ana manyan ayyuka a yankokin South South, an manta da mu. Kuma wallahi ka sani, al'ummar arewa suna daga cikin wanda suka baka ƙuri'a mafi tsoka. Ba wanda suka yi ma gata sama da musulmin da aka raina da waɗanda aka raina. Amma saboda Allah ya hada mu da lalatattun shugabanni wanda ba sa kishin mu, ba sa kishin yankin mu, haka muna ji muna gani dukiyar ƙasa ana kashe ta a ɓangaren da ba namu ba. Muna fama da yunwa da fatara da rahin tsaro, ba abin da baya damun mu a yankin arewa, amma babu wanda yake ɗaukar mataki a kai. Magana wannan ba wanda yake iya fitowa yayi. Wannan mutum haka ya fito ya barazana wa gwamna. Yau inda wani musulmi ne yayi wannan abun, na rantse da Allah da tuna an kama shi. Kwanan nan akwai wanda ya zagi matar shugaban kasa, babu hukuncin da ba a yi masa ba. Da ƙyar aka bada haƙuri aka sake shi. Zagi kawai yayi. Amma wannan cewa za su dasa bom, za su hana fita sallar Juma'a, za su kashe mutane, har yana faɗin adadi. Ga bidiyon sa nan yana yawo. A munasaba akan wannan, wallahi dole ne fadar shugaban kasa ta fito ta yanzu kuna ga a cikin jawaban da shugaban kasa ya yi jiya a Plateau, ya ce za a sa CCTV kyamara guda 5,000 a faɗin jihar Jos saboda daƙile ta'addanci da ake yi. Yanzu duk kashe-kashen da aka yi a Jos ya kai rabin wanda aka yi a Zamfara, ya kai rabin wanda aka yi a Katsina, ya kai rabin wanda aka yi a Niger. Me yasa shugaban ƙasa bai fito ya bayyana cewa za a sa CCTV kyamara a waɗannan jihohi domin daƙile ta'addanci ba? Saboda mu ne ƴan uwanmu musulmi ne suke kashe ƴan uwansu musulmi, dan haka ba ruwansu. Kuma wannan yana daga cikin hikimar mu na jan hankalin waɗannan ƴan ta'adda cewa su daina kashe mu, saboda murna ake da abu, mu mun sani murna ake da abun saboda mu ya mu ne. Amma nan da muka zo muka ce a zauna da mutanen nan ai sulhu da su, su daina kashe mana ƴan uwa, mun fahimci waɗanda ba mu ba suna jin daɗi. Cewa aka yi mu ma ƴan ta'adda ne, dan me yasa za mu ce ai sulhu da waɗannan mutane? Saboda ba ku san me kuke yi ba. Al'umma da yawa ba ta hango ɓarna da bala'in da yake bin mu. Muna kashe junanmu suna dariya, suna jin daɗi, suna ƙara iza wa wutar irare da itatuwa da karare. Mu muna cewa a sassauta abun, ko ma ta yaya ne a daina, ya isa haka. Muka ce ba ma so, a dakata. Wasu suka je suka zo nan suka dinga zagin mu, Cewa ai da mu ake haɗa baki saboda zalunci. Ka kalli tsabar ido na ka ce wai da ni ake haɗa baki ake kashe mutane. Zaka gaya wa Allah, sai na yi ƙara, wallahi sai na yi hisabi tsakanina da kai a gaban Allah. Saboda haka ƴan uwa, wannan abun ba mu yadda ba. Shugaban ƙasa, abin da kai mana, ka zubar mana da mutunci, ka zubar mana da kima, ka bayyana ƙarara ba ka tare da mu, ba ka yin mu. Kuma wallahi mu ma ba za mu yi ka ba. Na rantsi da Allah ba za mu yi ka ba. Tunda abin tit for tat ne, to kayi tit, za mu yi maka tat wallahi. Wannan irin zalunci ne? A dinga nuna fifiko a fili, ana bayyana mana bambanci a fili, ko kunyar mu ba a ji.